أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أنزل الله إليه القرآن إكراما له ومحبة، سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraro ko masu kallo duka baki ɗaya, ine mana barka da wannan lokaci. Bidiyon da za mu gabatar a wannan lokaci bidiyo ne wanda ya shafi ahalin Alkur'ani, musamman masu sha'awa da kwaɗayi da marari na siga sun yanka takarda sun rubuta. To bidiyoyinmu dai sun gabata rutututututu cewa rubutun Ƙur'ani fa bai yiwuwa sai ka zauna gaban mahaddaci, gaban marubuci. Da ka je gaban mahaddaci, gaban marubuci, to insha Allah ta'ala in dai kai haƙuri kuma Allah ya buɗa maka, za ka iya rubuta. Amma ko gaban mahaddaci kake, in dai ba marubuci ba ne ba, bai rubuta ba, bai san ka'idojin rubutu ba, bai san ka'idojin rubuta shi ba da sharuɗan rubuta shi ba, to wallahi ba za ka iya ba. Ka dai hadda gangariya in ka mai da hankali. To abin da nake so kan cika mu da surutu na faɗa mana, a kalli wannan bidiyo da kyau. Akwai wasu baƙin al'amura guda huɗu cikin Alkur'ani wanda duk haddarka, duk fahimtarka, in ba Allah ya sanya an faɗa maka ba ko hankalinka ya zo wurin ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Wasu abubuwa guda huɗu cikin Alkur'ani. Kalmar ƙala, ƙala ma'arufiya ce lada kulle ƙari'in wa gairi, a gurin kowane mahaddaci da ma wanda ba mahaddacin Alkur'ani ba. Ƙala kalma ce wadda ta cika Alkur'ani rututututu. Zai wahala shafi ɗaya, shafi uku, huɗu, biyar, hizib hizib ɗaya, biyu, uku baka ga ƙala ba, zai wahala. Kamar irin su Allahu ne ko Rabbu ko to da abin da ya kama da haka. To abin da dai aka sani shine a rubuta ƙala da kalma wadda take yankakka, ma'ana wajen ƙala a sa alif ko maddu tabi'i, qal a raba da alif, alif baki muke faɗi da Hausa, ba alif ja ba, shine ma'arufi, shi yafi shahara. To akwai wasu ƙala guda huɗu cikin Alkur'ani wanda haɗewa ake da ƙafun da lam aras, lamun ɗin a gora ɗaya suke. Ƙa ja ɗin nan sai ya koma alif ja, ɗan jan nan, ba alif baki ba. Su huɗu ne rak, ba su da na biyar fil Qur'an, la khamisa lahunna fil Qur'an, fafaham. Ta na farko shine wanda ya zo cikin Suratul Anbiya alaihimus salatu wassalam, a ƙarshenta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: qala rabbi ihkum bil haqq rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Qala rabbi ihkum bil haqq, aya ta 112, ma'ana aya ta ƙarshe a Suratul Anbiya. Na biyu wanne ne? Faɗin Maula subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Mu'minun. Wanne ne? قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. Na biyu kenan a Suratul Mu'minun, aya ta 112, irin kalar ayar da ta gabata. An biya ita ma aya ta 112 ce. In ka duba wannan zaka ga haka abin yake, sun yi macin a lissafin aya. Sai na uku again ko aidan, in daina faɗin again, ni ba ɗan boko ba ne. Eh, aidan shi ma dai kuma a cikin Suratul Mu'minun din ne, aya ɗaya ma ta raba su da wannan nake ga faɗin Allah subhanahu wataala: قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Wannan ƙalan shi ma mausuli ne, haɗaɗɗe ne. Ƙafun da lam da lamun lam'ara kenan a haɗe suke, sai ka sa alif ja, alif a tsakiya. Uku muka samu. Sai na huɗu na ƙarshe cikin Suratul Zukhruf. To shi wannan na uku da ya gabata shi ma kamar yadda na faɗi a cikin Mu'minun ne, aya ta 114. Sai na huɗu na ƙarshe shine faɗin Allah subhanahu wataala cikin Suratul Zukhruf: Bismillahir rahmanir rahim.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. قال، قال shine mahallin shahid. Qala awalau ji'tukum, na kan hizib kenan ko? Hizib na 11. To jama'a, wa'annan su ne abubuwan da muke so dama mu ga mun isar da saƙonsu zuwa ahalul Qur'an. Allah ba mu fahimta Alqur'ani, ya sanya mu cikin ahalul Qur'an a nan duniya da ranar lahira. Allah ya ba mu ikon haddace shi da rubuta shi. Mu mutu muna cikin ƙasa, ‘ya'yayenmu da al'umma suna ta biyawa, suna ƙaruwa, lada mu kuma yana zuwa mana. Allah ya mana agaji. Kar a manta da yin subscribe na Guzurin Alkiyama TV, tashar da ta saba kawo muku wa'innan alkhairai. To ina ga ai shi kenan. Mu yi ni lafiya. Wassalamu alaikum.